أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu lasariya ta Talata, daidai da 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1444, wanda yake daidai da 28 ga watan Maris shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine kaset na 255 a cikin jerin karatukan tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa, wanda muka yi wataki da Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muna cikin Suratul Baqara a ƙarƙashin ayoyi na 180 zuwa 182, inda Allah madaukakin sarki yake bayyana mana hukunci na wasiya, akan cewa Allah madaukakin sarki ya wajabta yin wasiya ga waɗanda suke iyaye da kuma makusanta, wanda muka tabbatar ko muka tattauna akan hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake cewa la wasiyata liwarithin. Muka cewa idan har ya tabbata cewa wanda zai yi gado ko mutumin da ya tabbata zai yi gado, to ba za a yi mishi wasiya ba. Ma'ana sauran nasoshin sun rage faɗin ma'anar wannan ayar. A inda za mu sake jin karatun waɗannan ayoyi, sai mu ci gaba da fassarawa daga abin da ya sauwaka cikin Umdatu Tafsir an Hafiz Ibn Kathir. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya gafarta musu. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ke cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, cewa an wajabta muku idan mutuwa ko alamun mutuwa sun bayyana ga ɗayanku. In taraka khairan, idan ya bar dukiya, alwasiyyatu, to an wajabta mishi wasiya, lil walidaini wal aqrabina, an wajabta mishi wannan wasiyar ga iyaye biyu da kuma makusantan shi, bil ma'rufi, kuma dole yi wannan wasiyar da kyautatawa, haqqan 'ala al muttaqin, wannan haƙƙi ne ga duk wani wanda ke jin tsoron Allah. In dai kana jin tsoron Allah, to haƙƙi ne a kanka. Faman baddalahu ba'da ma sami'a, duk wanda ya canza wannan wasiyar bayan ya riga ya saurara ya ji, fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna, Shi wanda ya wasicin yana da ladan shi a wajen Allah, zunubin na kan wannan waɗanda suka canza. Inna Allah sami'un alim. Lallai Allah maɗaukin sarki mai dukkan ji ne ko mai dukkanin ilimi. Faman khafa min musin janafan, duk mutumin da ya ji tsoron karkacewa daga wajen mai wasiya ta hanyar kuskure, au ithman, ko kuma ta hanyar zalunci, fa aslaha bainahum, sai daidaita ya sulhu tsakaninsu, fala ithma alaihi, to babu laifi a kan shi. Inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah madaukin sarki mai dukkanin gafara ne ko mai rahama ne. Wannan ayar aya ce da take da alaka da ayoyin da suka zo gabaninta, domin ayoyin da suka zo gabaninta Allah maɗaukin sarki cewa yake: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. To sai malamai suke cewa a wannan ayar kuma Allah maɗaukin sarki sai yake cewa kutiba alaikum ko kutiba alaikum idza hadara ahadakum al maut. Ma'ana akwai wawun wacce take wawul ataf ne aka yi tahrifinta. Abinda ake kaddara shi ne wa kutiba alaikum, sa'an nan kuma Allah ya wajabta muku. To me yasa aka yi hadafin wannan wawu din? Saboda zai yi nauyi a baki wajen faɗi. Dan a sauƙaƙa wajen faɗi kawai sai aka ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut. To alaƙar da ke tsakanin wannan ayan da ayan da ke bayanta, kamar yadda babban malami Imamu Qurtubi ya faɗi, Allah ya gafarta mishi, cewa idan an wajabta kisasi, kamar Allah Maɗaukakin sarki yana adiresin wanda za a yi kisasin a kan shi ne idan ya kisan kai. Ma'ana kun ga mutuwa ta halatto mishi, sabubanta sun cika akan cewa za a kashe shi saboda ya kashe wani. To sai Allah ke cewa yi marmaza ya mene? Yi wasiya. Muna fahimta jama'a? Dan haka Allah ke cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, cewa an wajabta muku idan mutuwa ta halatto wa ɗayan ku, ma'ana alamun mutuwa. In taraka khairan, idan ya bar dukiya. Muna fahimta jama'a? Khairan ana nufin dukiya. Alwasiyatu, to an wajabta mishi yin wasiya lil walidaini wal aqrabin. An wajabta mishi yin wannan wasiyar ga iyayen shi biyu da kuma al aqrabina, ƴan uwan shi makusanta, bil ma'ruf. Su ma idan ya tashi musu wasicin yayi ta hanyar kyautatawa, haqqan 'alal muttaqin. To sai muka karanto jiya maganganun malamai akan cewa wannan ayar ta ƙunshi iyaye ne biyu da kuma ƴan uwa. Sai muka ji cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a hadisi ingantacce yake cewa inna Allaha qad a'ta kulla, yake cewa Allah madaukin sarki ya ba kulla bi haqqin haqqahu. Allah ya riga ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi, fala wasiyata liwarithin. Dan haka babu wasiya ga wanda yake zai ci gado. Babban malami Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya gafarta mishi, ya ce ayan nan fa ba a shafe ta ba. Akwai malaman da suke cewa ayan an shafe ta. A'a, an tsoke faɗin ma'ananta ne kamar bayanin da muka yi jiya. Sai aka fitar da iyaye biyu. Muna fahimta jama'a? Aka fitar da su saboda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar musu kasansu na gado a cikin Ƙur'ani. A cikin 'yan uwa ma akwai waɗanda in dai za su yi gado, to ba za a yi musu wasici ba, wasiya da za a yi musu na wani ɓangare na dukiya. To a ƙarƙashin wannan sai Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ke cewa to idan iyayen nan nashi ba za su gaje shi ba, akwai yadda za a ce iyaye ba za su gaji mutum ba? Ƙwarai da gaske. Idan iyayen nashi biyu ba musulmi ba ne ba, kun ga ai kafiri ba zai gaji wa musulmi ba. To da haka Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, bijimin malami, Allah ya gafarta mishi, sai yake cewa to ya halatta a nan yi wa iyayen nashi wasiya na wani ɓangare na dukiyar shi. Muna fahimta jama'a? To a nan sai mu tashi akan shin wannan wasicin da aka ce a yi, menene hukuncin wasici? Shin wajibi ne ko ba wajibi? Matsalar da muka fara tattaunawa a jiya kenan. Sai malam yake cewa fa ayatul mirath hukmun mustaqil. Yake cewa kun ga ayar da take ta gado, to tana da hukuncin ta ne mai zaman kanta, independent take. Wa Wujubun min indillahi li ahli al-furudi wal asabat. Sannan kuma ta tabbatar da wajibci ga waɗanda suke gado da kuma waɗanda suke yi ta hanyar asubanci ko asabai ne su. Yake cewa rafa'a biha hukmu hadhihi al-kulliyya, wanda Allah madaukin sarki ya daga hukunci gaba ɗaya akan wannan. Baqiyal aqarib alladhina la miratha lahum. Da haka tunda duk waɗanda aka ce suna da gado ba za ka yi musu wasiya ba, yanzu ya rage magada waɗanda ba su da gado. Yastahibbu lahu an yusa lahum min ath-thuluth. Malaka cewa mustahabbi ne ga shi wanda mutuwa ta saukan mashi, ana fahimta, ko alamun mutuwa suka saukan mashi, akan cewa mustahabbi ne musu wasici da abun da yake bai dara 1/3 na dukiyar shi ba. Istinasan bi ayatul wasiyya wa shumuliha, saboda aya wadda take magana akan wasiya da kuma gaurayewarta. Walima thabata fi sahihaini, da kuma abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Ibn Umar, daga sahabi Abdullahi da Umar, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabi Abdullahi da Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma haqqu mri'in muslim lahu shay'un yusa fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu maktubatun inda. Yake cewa bari ku ji kai, wajibi ne fa akan duk wani mutumin da yake musulmi da yake da wani abu da yake so yi wasici a kai. To yanzu kuma wannan wasicin ya tashi hatta daga kan dukiya wadda kake da ita, ya koma hatta bashi. In ana bin ka bashi, to wajibi ne ka rubuta cewa gashi wane na bin ka bashi. Ko kuma idan akwai kayan ajiya a wajenka, muna fahimta jama'a, kayan ajiyan nan na wajenka wani ya baka amanan filin shi ko amanan gida ko amanan wata dukiya, wajibi ne kai marmaza ka rubuta cewa wane fa ya baka ajiyan kaza, ba naka ba ne, saboda magadanka ba za su taɓa fahimta ba bayan rasuwanka ko bayan mutuwanka wani ya zo ya sa claim akan gidan da kake ciki ko akan filinka ko akan wata dukiya ko kadara wanda suke da yaƙini ko tunanin cewa taka ce lokacin rayuwarka. Don haka yana da kyau ka rubuta. Muna fahimta jama'a? To shine sahabi Abdullahi dan Umar ke cewa haƙƙi ne akan duk mutumin da yake da wani abu musulmi wanda ya cancantu yi wasici a kan shi, ya bi lailataini, kada ya yadda ya kwana dare biyu, illa wasiyatu maktubatun inda, face sai ya rubuta wannan wasiya. Muna fahimta? Ya ajiye ta. Qala Ibn Umar, sahabi Abdullahi da Umar ke cewa ma marrat alayya laylatun منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yaqulu dhalika illa wa indi wasiyati. Yace tunda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, ya ce wallahi babu daren da zai zo ya shuɗe, muna fahimta, face sai na rubuta wasiyata na aji. Abubuwa kuma suna faruwa ne. Idan har ya kasance an samu sauyi a wasicin naka da ka rubuta, sai ka kansile wannan, sai ka sake sabon mi, sai ka sake sabon mi. Ko ma baka kansile shi ba, to za ka iya ɗaukowa sai ka rubuta cewa wasiyar da ka yi rana kaza ga wata kaza, muna fahimta, ka yi replacing ɗinta da wannan wasiyar ta kwana kaza da wata kaza, ka sa shaidu, ka rubuta, ka ajiye. Wallahi jama'a, mutumin da yake wasiya ko yana solving kaso mai yawa na matsalolin da ake samu, musamman wajen rabon gado da kuma rikita-rikita da ake yi ta dukiya. Malik cewa wal ayat wal ahadith bil amri bi birri al aqarib wal ihsan ilayhim kathiratun jiddan. Yace musamman kaga ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam wanda suke umarni daga kyautata wa makusantanka suna da yawa. Muna fahimta jama'a? Suna da yawa. Kuma kowa ya zauna ya tunani ne ya gani. Daga lokacin da kake raye, dole akwai wasu waɗanda ba su da gadon ka asali da kake ɗaukar nauyinsu.
Kana da ƙanni, kana da yayi wanda ba za su gaje ka ba, kuma kana ɗaukar nauyinsu. Ƙila kana da wani ɗan riko da ka ɗauko shi tun yana yaro, muna fahimta jama'a, ka tarbiyyantar da shi, ba zai gaje ka ba. To ka kaddara akwai waɗanda, kamar yadda na buga muku misali jiya, 'ya'yansu fa suna buri da shauƙi da fata da kwaɗayi su mutu ne don su ci gadonsu. To kana tunanin irin waɗannan 'ya'yan idan ka mutu za su kyautata wa 'yan uwanka? Muna fahimta jama'a, za su kyautata musu? Ba su kyautata musu ba. To da haka shi yasa yake da kyau kai wa 'yan uwanka wasiya. Muna fahimta jama'a, Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ya ce musamman idan kai duba da ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna umarni da kyautata wa 'yan uwa, sada zumunci. Warawa Abdullahi ibn Humayd fi musnadi an Abdullahi qala, yake cewa Abdu dan Humayd ya rawaito a cikin musnadin shi an Abdullahi, daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, yabna Adam, ya ce ya kai dan Adam, fintani lam yakun laka wahidatun minhuma, ya ce abubuwa guda biyu asali baka da haƙƙi a kansu ba. Abubuwa biyu asali baka da wani haƙƙi a kansu. Ja'altu laka nasiban fi malika hina akhadtu bi kadhbika, cewa Allah madaukin sarki ya ce na sanya maka rabo a cikin dukiyarka lokacin da na anshi ranka. Lokacin da ɗan adam ya mutu, ai in qata anhu amaluhu, haka ne, dukkanin aikin shi sun yanke, illa min thalathati ashiya: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Ya kasance akwai wata sadaka da ta yi wadda yake gudana, ko sadaka da yi wadda take gudana sadaka. To asali kana mutuwa dukiyanka fa ka cokam, ba wani aikin alheri da zai sake gudana a kanta, ba za ka sake samun lada a kanta ba sai ka sarrafa ta ta hanyar da za ta riƙa janyo maka ladan. To shine Allah yake cewa ja'altu laka nasiban fi malika, cewa na sanya maka wani nasibi, muna fahimta, wani rabo a cikin dukiyarka, hina akhadtu bi kadbika, wanda ko lokacin da na anshi ranka. Wanda wannan rabon da malamai suka fassara ko da hadisin ke bayani akai shine wasici da mutum zai yi da ɓangaren dukiyar shi. Mutum na raye ko bayan ka mutu, ka rubuta cewa bayan ka mutu a ɗauki dukiyarka ɓangare kaza a ba wani. Muna fahimta jama'a? To wannan rabo ne Allah maɗaukin sarki ya rubuta maka musamman na sada zumunci. Li'utahhiruka bihi wa uzakkika, saboda in tsarkake ka da wannan dukiyar. Kana kabarinka amma kar ka ganin lada tana tashi. Na biyu, wa salatu ibadi alayka ba'da inqida'i ajalika. Na biyu, idan dan adam ya mutu, ba ruwan sallan wani da taka, ba ruwan sallan wani da kai. Muna fahimta? Wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Abinda dan adam yayi ne kadai za a bashi lada akai, amma abin da wane da wane da wane suka yi, kai baka da lada akan aikin su, ma ba su da lada akan aikinka, sai dai idan ka karantar da su wannan ko ka zama sila na aikata wannan aikin da su suke na alheri. Don haka sai Allah madauki sai cewa salatu ibadi alayka, da sallar da bayina ke yi a kanka, ba'da inqida'i ajalika, bayan ajalinka ya riga ya tafi. Idan suka tsaya suka yi maka sallah, hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa idan har mutum ya mutu, mutane 40 suka tsaya a kan shi suka yi mai sallah wanda ba sa wa Allah shirka, to Allah zai ba su cetonsa. Mutane 40. To kun ga wannan baiwa ce ta Allah madaukin sarki da shi yasa yake labarta maka abubuwa biyu. Na farko, dukiya ce gashi Allah ya ce bai sa maka rabo a cikinta ba sai idan ka aikata ko ka ba da sadakanta kafin ka ne bayan ka mutu. To.
Allah ya sa maka rabo a cikinta. Na biyu kuma, bayan mutum ya mutu, sallan da wasu za su zo su yi mishi, to Allah ya sa Allah zai karɓi wannan sallar. Abubuwa biyu. Duk wannan jama'a ana yi ne don a zaburar da kai akan yin wasici ga waɗanda suke makusantanka, ko da kuwa kana da magada, saboda ka ci gaba da sada wannan zumuncin ko da bayan mutuwanka. To Allah maɗaukin sarki ke cewa in taraka khairan. Muna fahimta alkhair a nan ko in taraka khairan a nan dukiya yake nufi ba. Wa innahu yuhibbul khaira, haka ne, la shadid. Na
وإنه لحب
wa innahu li hubbil khair la shadid. Kun ga san dukiya, alkhair a nan me ake nufi? Dukiya Allah yake nufi. To da haka Allah ke cewa in taraka khairan, idan har ya bar dukiya, ai malan malan ce idan mutum ya bar dukiya. Qala Ibn Abbas, wannan ita ce fassarar sahabi Abdullah dan Abbas, wa Mujahid da Mujahid dan Jabar, wa Qatada da Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi, wa ghayruhum, da kuma wasu su waɗanda ma ba su ba. Thumma minhum man qala, sai kuma aka samu wasu su suka ce alwasiyatu mashru'atun sawa'un qalla al-mal aw kathura kal wiratha. Malam ya ce to barka ji, ita fa wasiyar nan da ake yi, Allah maɗaukin sarki ya shar'anta ta ne sawa'un qallal mal, ɗaya ne dukiyar naka na da yawa, aw kathura, ko kuma dukiyar naka kaɗan ne, tana kaɗan ce ko tana da yawa, kan wiratha, kamar yadda Allah ya wajabta gado yake cewa ne mimma qalla minhu aw kathura. Gadon da za a raba wa magada fa ku sani, mimma qalla minhu aw kathura ne, yana da yawa ko bai da yawa, Allah ya wajabta kowa sai ya samu rabon shi. Ko da ko idan an zo an raba, za a ce wani a bashi ₦300, to 300 ɗin nan tashi ne, dole sai an raba. Wani ya ci ₦250, wani ya ci kwabo kaza, mimma qalla minhu, haka Allah ya ce, aw kathura, ko dukiyar tana da yawa. To shine malamai suke cewa yadda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta gado daga dukiya wacce take kaɗan ko take da yawa, to haka Allah ya shar'anta wasiya, dukiyar tana da yawa ko kaɗan ce. Muna fahimta jama'a? Sai yake cewa wa minhum man qala, wasu suke cewa inna ma yusi idza taraka malan jazilan, wasu suke cewa a'a, zai fa yi wasiya ne idan ya bar dukiya mai yawa. Thumma ikhtalafu fi miqdari. To idan kuka ce in ya bar dukiya mai yawa ne zai yi wasiya, to sai suka sake saɓani menene gwargwadon dukiyar da mutum zai bari. Muna fahimta jama'a? To shine malam sai yake cewa zakar al-hafiz Ibn Kathir huna riwayatin an Ali annahu lam yara 300 dinar aw 400 malan kathira yusa fihi. Shi yake cewa Ali dan Abi Talib, Allah ya kara mishi yarda, ya ce idan har ka bar dinari 300 ko dinari 400, to shi yana ganin cewa wannan ba dukiya ce mai yawa wadda za ka yi wasici a kanta ba. Yanzu idan ka buga dinari ɗaya nawa kenan? Na dinari ɗaya na kama nawa? Na ku duba mana, dinari ɗaya nawa ke kamawa? To shi Ali dan Abi Talib yana ganin idan ka bar dinari 400, muna fahimta, ko 300, ganin shi ci ba wani dukiya ne mai yawa da sai ka yi wasici ba, kawai ka bar wa magada. Wa Ali bin Abbas, sai aka samu daga sahabi Abdullahi dan Abbas ke cewa man lam yatruk 60 dinaran lam yatruk khairan. Na'am, 5 nawa?
1569.
To 1560, sai kai multiply din shi by 300 ko 400. Kuna fahimta?
Times 400.
Eh, ko 400. Ya ba da 454,800 ko? To a wajen Ali dan Abi Talib, idan ka bar dukiya kamar misali 400,000 da nawa, 54 da ɗari nawa, Takwas. To baka bar dukiyar da za ka yi ma wani wasici a kanta ba, kamar wa magana kawai su gaji wannan.
Kila ta kai 600.
Na?
Ce 400 kuma 600.
Ko 600,000?
Eh.
Ko a kai shi 600,000 ko? Domin in 400 ne, to 600,000 kenan. To Aliyu dan Abi Talib yake cewa in baka bar dukiyar da ta kai naira 600,000 ba, ya ce to baka bar dukiya, baka bar me, baka bar dukiya mai yawa ba wanda kawai ka bar wa magada, babu wasici. Wa an Ibn Abbas, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, shi kuma yake cewa man lam yatruk 60 dinaran lam yatruk khairan. Muna fahimta jama'a? Yace in baka bar dinari 60 ba, kusan 90,000 kenan ko? Yace to baka bar wani alheri ba, baka faɗo ƙarƙashin in taraka khairan ba. Muna fahimta jama'a? Wa an Tawusin 80 dinaran, daga Tawus shi kuma ya ce na 80 dinaran, kusan 120,000 kenan. Ya ce shi a wajen shi idan baka bar kuɗi da ya kai naira 120,000 ba, dinari 80, ya ce to baka da dukiya. Wa an Qatada, Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi yake cewa kana yuqalu alfan fama fawqaha, cewa idan kana so a ce ka bar khairin da ka bar dukiyar da za ka yi wasici a kanta, to ya zama alfan fama fawqaha, ya zama dinari 1000 da abin da ke sama da dinari 1000. Ka bar kusan 1,500,000 kenan, haka ne? To shi a wajen shi in dai kana da dukiyar da ka mallake ta ta kai 1.5 miliyon naira, sai ka yi wasici. Daga cikin abin da za ka bar wannan, sai ka raba, ka ɗiban ma makusantanka wani ɓangare daga ciki, sai ka rage wa magadanka wani ɓangare. Wanda abin da za ka ɗiban wa waɗanda za ka yi wa wannan wasicin kada ya zama more than one third, ya zama ƙasa da ɗaya bisa uku. Zai iya zama ɗaya bisa huɗu, zai iya zama ɗaya bisa biyar, zai iya zama ɗaya bisa 10, zai iya zama ɗaya bisa 40, daidai gwargwadon yawan dukiyar, daidai gwargwadon abin za ka bayar da kuma yawan magadanka. Muna fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malam ke cewa zahir min itlaq kalmati khair, ya ce kai, duk wannan maganganun da malaman suka kawo ko zahiri wajen itlaqin kalma ta khair, wa an lam yarid fil kitabi wala sunna tahdid miqdaru. Ku sani cewa bai zo a cikin Qur'ani ko sunna ba ƙayyade adadin menene dukiyar da mutum zai bari kafin ya wasici, babu na Qur'ani da sunna. Wa anna taqdirahu yakhtalifu bi ikhtilafi al-ashkhas. Malai yake cewa wannan kaddaran shi da kuma adadin da zaka cire da dukiyar da zaka mallaka ya danganci ɗaya ɗayan mutane ne, wa ikhtilafi tabaqatihim wa dhurufihim, da kuma sabanin ɗabaƙoƙinsu a rayuwa da kuma irin ayyukansu, wa bi ikhtilafi al-ahwal al-ma'ishiyya al-amma, da kuma la'akari da yadda yanayin rayuwa da tsadar rayuwa take gaba ɗaya, wa bi ikhtilafi adadil waritha wa qillatu wa kathra, yake cewa da kuma la'akari da yawan masu gado da kuma mai ƙarancin su. Faruba qalilun fi waqtin, so da yawa za a iya samun dukiya a ce kaɗan ne a wani lokaci, wa baina qaumin, kuma kaɗan ne a cikin mutane iri kaza, kafirun fi waqtin akhar, a wani lokacin dukiyar kaga ta haɓaka, wa inda qaumin akharin, da kuma wajen wasu mutane daban. Bayan da muka kawo muku maganganun Ali dan Abi Talib da sahabi Abdullahi dan Abbas da wasu akan gwargwadon dukiyar da za ka mallaka kafin kai wannan wasicin. Wani fahimta jama'a? To sai malam yake cewa yana da kyau ku fahimta cewa bai zo a cikin Qur'ani ko sunna ba, domin Allah cewa in taraka ne khairan, sai zo da nakira, sai zo da mai nakira, kuma sai zama umumi. Allah madaukakin ke sarki ke magana, in taraka khairan, in mutum ya bar dukiya, kowace irin dukiya. Sai ce bai zo ba a cikin Qur'ani da sunna tahdidinta, Ma'ana a ƙayyade a ce sai dukiyarka ta kai adadi kaza ne kafin kai wasici ga makusantanka, ba bai zo a cikin Qur'ani. Ya ce wannan za a lura da shi ne daidai gwargwadon saɓanin mutane, domin a cikin mutane akwai wanda zai mallaki dukiya mai yawa. Muna fahimta jama'a? Amma in aka kwatanta shi da dukiyar wani, sai ka ga ba kowa ba ne, ba komi ba ne. Yanzu a cikinmu nan akwai wanda idan ya fitar da naira 50,000 sai ya yi numfashi, ya yi nishi mai ƙarfi a gani, sannan ya iya tarinta. Na wani abokina muna magana, ya ce an ba shi time frame ne ya je ya nemo miliyan 3. Ya ce wallahi sai lokacin ya san miliyan 3 kuɗi ce. Da shi ne ya saba a biya mishi kuɗin makaranta, a ba shi pocket money, a ba shi kaza, a ba shi kaza, a ba shi kaza. Da ya je ɗebo ta da zafi, mahaifin shi ce, "Ka gani, wannan harkar naka ba ruwana da ita, na aka je ka nemo kuɗin." Ya ce ya kaɗa, ya buga, ya raya, ya faɗi, ya tashi, ya je ko'ina, ya ce wallahi tallahi ba ta haɗu ba. To akwai wanda a nan aka ce ya coughing out 50,000, to an ba shi aiki. Akwai wanda kuma hararta sai ta wargaje ƙwarai daga ciki. Saboda ne saboda ya mallaki irinta da yawa. Akwai wanda shi miliyan 10 kuɗi ne a wajen shi, akwai wanda kuma wallahi ba kuɗi ba ne, bai damu da ita ba. Ai sai ka shiga cikin hada-hadan 'yan kasuwa. Na ce 'yan kasuwa ba 'yan kuci ba mun kasuwa mai shago mai a'a. Ka shiga hada-hadan 'yan kasuwa ka ga yadda ake narka naira,
Na'am.
ake narka naira jama'a. Akwai wanda cikin kasuwancin shi wallahi al'azim za ku je yana lissafi biliyan kaza ne. Muna fahimta? Akwai wanda yake gaya min yayi ciniki kwanan nan na wani filin shi ko inda ya gina, an zo an taya an siya naira miliyan 900. Amma kai yanzu ana maganar miliyan 20 an sai naka, murna za ka yi. Amma shi da kai da miliyan 20 ɗin duk sai kulimi a cikin 900, haka ne?
Ƙwarai.
Don haka yana da bambanci bainal ashkhas. Yanzu misali ka tattaro mana 'yan kasuwan Najeriya, wanda na gaya muku Allah ya albarkaci Najeriya hatta a naira sai su shiga jerin masu kuɗin duniya. Ku ji, ɗan Najeriya ne baƙar fata ba ake ƙirga cewa a duniya shine na kaza wajen kuɗi, wanda alal aƙalla a kullun riban da za su samu, kullun kuɗi ke lima yake sauka a cikin account ɗinsu na riba. Wajen an ce sun samu riban tiriliyan kaza da ɗigo kaza, riba kullum da suke samu. Da haka kun ga wannan ya sha bamban, muna fahimta, da kai. In aka ce wani mai kuɗi ne, to sai ka duba a cikin suwa yake da kuɗi. Muna fahimta jama'a? Idan har aka ɗauke shi aka jefa shi cikin wasu mutane, sai aka cewa kaf idan ai wani kuɗi gare shi. In ku aka fito da shi daga cikinsu aka jefa su cikin su wani, to sai ga cewa shi ba kowa ba ne ba, ba ma a ganin shi, ko inuwan shi ma murje ta ake yi. Don haka malam cewa yakhtalifu bainal ashkhas wa ikhtilafi tabaqatihim wa dhurufihim. Haka zalika ya sha bamban da ɗabakansu a rayuwa da kuma zuruf ɗinsu. Wa bi ikhtilafi ahwalil ma'isha al'amma, da kuma saɓani yadda ake rayuwa. Yace kai hatta saɓanin akwai lokaci na rayuwa da kuɗi yake da albarka, za ga kuɗi kaɗan ne amma suna da yawa.
Na'am.
Yanzu misali shekaru 20 da ta wuce, 5,000 a shekara 20 da ta wuce za ta sai ma buhun shinkafa, haka haka samu canji.
Da canji. Na'am.
Za ta yi maka cefanen gidanka gaba ɗaya, haka samu canji. Shekara 20 fa ba da yawa ba. To yanzu misali ka mallaki 5,000 shekaru 50 da suka wuce, ai kai mai kuɗi ne. To yanzu ko in kana da 5,000 ɗin, ya sunanka? Wallahi ko cefanen gidanka ba za ta gaba maka ba, 5,000 ne wallahi ko cefane. Saboda in ka saba da cin kaza, kai kana zuwa kasuwa kaza ɗaya ne kawai shi kenan. Kaga baka sai mai ba, baka sai kaza ba, baka sai kaza, baka sai kaza ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Mm.
Fa Maganar da ake a nan shine Alƙur'ani da sunna ba su zo da nassi akan nawa ne zaka bari kafin kai wannan wasicin ba. Muna fahimta da ba? Allah cewa in taraka khairan, in dai kana da dukiya, mimma qalla minhu aw kathura. Sai malai yake cewa thumma qawluhu ta'ala bil ma'ruf, da Allah madaukin sarki ya ce in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin, sai ce bil ma'ruf, ay bil rifqi wal ihsan, ta hanyar tausasawa da kyautatawa. Waɗanda za ka yi mawaɗin ka dube su a rayuwa. Wallahi jama'a, ina faɗin wannan ina ƙara faɗi. In ka cire magadanka gaba ɗaya ko ka duba ka ga suwaye suka fi kusanci da kai, wanda ƙila kai ne jigon gidan, in babu kai wani kalar rayuwa za su shiga? Sai ka yi musu wasiya: wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani ma a bashi kaza. Malam sai ke cewa bin rifqi wal ihsan, kama rawa Ibn Abi Hatim an al-Hasan qawlihi kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ruwaito tattare da faɗin Allah maɗaukin sarki, ya ruwaito daga Hasan yake cewa kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut, fa qala na'am, al-wasiyatu haqqun. Yace kun ga yin wasiya to haƙƙi ne, ba kakkai tunanin cewa a kyautatawa, a haƙƙi ne ala kulli muslimin. Yace kowane musulmi haƙƙi ne a wasiya akan shi, an yusiya idha hadarahu al-maut bil ma'ruf ghayr al-munkar, cewa dole ne, haƙƙi ne akan shi idan kaga mutuwa ta gabato maka da kai wannan wasiyar ta hanyar kyautatawa da tausayi da sada zumunci, ba abin kyama da kuma haramun ba. Wanda ba sai ka jira mutuwar nan ta zo maka ba. Wana fahimta, ana maganar alamun mutuwa ne. Za mu zo mu tattauna matsalar mutumin da mutuwa ta sauko mishi gadan-gadan, idan yi wasiya ana karɓar wasiyar tashi? Domin akwai yanayin da mutum zai shiga hankalin shi ya ɗauke saboda zalunci, wani sai ya zo ya zauna wajen kanshi, ba ma wani kaza, saboda hankalin shi baya tattare da shi, ya gushe, ba ma wani kaza sai ya bayar, ba ma wani kaza sai ya ce a rubuta, ba ma wani kaza sai ya ce a rubuta, sai ya hannu. To idan aka zo zartar da ita, sai an tabbatar menene lafiyar shi lokacin da ya wannan wasiyar. Akwai wanda idan mutuwa ta kai to mishi ko ta sako mishi ko ta halatto mishi, to za ku yana cikin hankalin shi yana iya fayyace ya gane abubuwa. Allah ya gafarta wa da Albani, lokacin da aka harbe shi harbi kusan fiye da 30 jama'a, kusan malamin hadisi yana da jarumta, har lokacin da aka ɗauke shi aka kai shi asibiti yana iya gane mutanen da ke kan shi, har yake cewa a kashe mishi TV saboda tana damun shi. Harbi 30 a kai kadai suna da yawa. Wannan baiwa ce daga Allah, wannan karama ce. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Akwai kuma wanda shi da zarar kai kafin ma mutuwan hankalin shi ya riga ya kawo, harshen shi ya datse, ba zai iya cewa komai ba. Ya danganci ɗan adam ne, muna fahimta, zuwa ɗan adam, kuma ya danganci kusancin mutum da Allah maɗaukin sarki da kuma yadda Allah ya so ya karrama bawan shi. Muna fahimta jama'a? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Don haka kun ga wasiyar sahabi Abdullahi dan Umar shine, in dai kana da wani abu da za ka yi wasici a kan shi, to kakka yadda ka kwanta bacci face sai ka rubuta wannan wasiyar. Wannan ita ce maganar sahabi Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Wal muradu bil ma'ruf, mana ya ce abin da ake nufi da al ma'ruf a nan, an yusiya li aqaribihi wasiyatan la tajhufu bi warathatihi. Yace yayi ma ƴan uwan shi wasicin da ba zai ji wa ƴaƴan shi ko waɗanda za su gaje shi rauni ba. Ma'ana kai ya kwashe komai ya ce ya ba ƴan uwan shi, a'a. Min ghairi israfin, kada ya azarbaɓi ya wuce gona da iri, ya mene almubazzaranci wajen abin da ya shafi wasiyar.
Wala taqtir, sannan kuma kai ya tauye hannu. A ce a ba su 5,000 5,000, mai 5,000 za ta yi? Kamata in kana da dama kai lissafin nawa zai ishe shi har ya kammala makarantar shi gaba ɗaya. Abin da ake buƙata kenan, sai ka ce ka ba wani kaza, wani ma ka ba shi kaza, wani ma ka ba shi kaza. Su kuma 'ya'yanka kada ka bar su talakawa su yi ta bibiyar mutane. Domin wallahi jama'a, akwai takaici da kuma abin da ke damun mutane yawanci na mutuwa, musamman mutum ya tara iyali, shine wani hali iyalin za su shiga. Amma wannan fa ba damuwa ba ne jama'a, saboda idan kai nagarta, wallahi al'azimi Allah maɗaukin sarki ba zai bar iyalanka su taɓe ba. Annabin Allah ne ya aika musamman don ya tada wata katanga wadda a ƙarƙashinta akwai dukiyar marayu. Allah yake cewa fa'arad rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. Al'amarin kenan, in dai kai nagarta, wallahi tallahi kakka ji tsoro akan halin da 'ya'yanka za su shiga shi. Kai nagarta kawai, ka zama nagartaccen bawa, ka bauta wa Allah, ka sallama wa Allah, to Allah ba zai bar iyalanka su taɓe ba a bayanka. In ko ba kai nagarta ba, kana tunanin cewa ai ka ɗauke musu gaba ɗaya buƙatuwansu na rayuwa, ko ina, Allah sai ya lalata dukiyar gaba ɗayanta. Muna fahimta jama'a? Allah sai ya lalata dukiyar gaba ɗaya kuma su shiga halin koni ɗasu. Abinda ake buƙata, ka kyautata wa Allah zato, kai nagarta. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Malam ke cewa kama thabata fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, anna Sa'adan qala, cewa Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna li malan wa la yarithni illa ibnatun li. Yace ya manzon Allah, ina da dukiya mai yawa kuma babu wanda ke cin gado na yanzu sai ƴata kwara ɗaya. Afa usiya bi thuluthai mali? Yace ya manzon Allah, zan iya yin wasiya da 2 over 3 na dukiyata? Yace idan miliyan 60 ne misali ya mallaka, sai ya ba da wasici na miliyan 40. Duk abin da ya mallaka ya raba shi gida uku, ya ba da kaso nawa? Kaso biyu, afwan, kaso biyu cikin uku ɗin. Ya ce afa usiya bi thuluthai mali? Qala la. Manzo Allah ce a'a. Qala fa shatar? Ya ce manzo Allah, in raba biyu in yi wasicin rabi? Qala la. Manzo Allah ya ce a'a. Qala fa thuluth? To ya manzo Allah, in ba da kaso ɗaya cikin uku? Qala as-thuluth wa thuluth kathir. Manzo Allah ya ce a'a, kaso ɗaya bisa uku. Ya ce wallahi ɗaya bisa uku ma yayi yawa. Innaka an tadhara warathataka aghniya. Manzon Allah ya ce ka bar magadanka suna da arziki, mawadata, khairun min an tad'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Wallahi ya fi alheri da ka bar su talakawa suna bi suna roƙon mutane. Sai kun duba irin yanayin da al'umma suke ciki a yanzu. Akwai kwamiti da yawa na marayu jama'a. Idan suka baka labarin irin wahalar da marayu ke shiga ciki, wallahi abin ka zan da hawaye ne. Yanzu ɗazun nan akwai wata mata ko yarinya zan ce wadda aka sa hotonta a social media, ana nema mata taimako. Saboda ne saboda ta rasa iyayenta, mijinta kuma ya mutu, ba mai taimaka mata, tana da 'ya'ya ƙanana. Gidan da take haya kuma aka zo aka kore ta, ba inda za ta zauna, ba abinci, ba tufafi mai kyau, ba makaranta, ba asibiti, ba komai, sai dai ta je titi ta kwana. Matan nan saboda tana da ƙarfin zuciya, haka je ta fara tara ƙasa, ta ɗebo ruwa, ta fara yin bulo, ta ɗaura gini. Saboda mai? Saboda ta samu ɗan ɗakin da za ta zauna ita da 'ya'yanta. To wannan mai ƙarfin hali kenan ma. Amma ku duba ku ga marayu yadda ake musu a yanzu, ba mai kula da su ba, babu. Dukiyar da aka bar musu masu ake a cinye ta, a danne ta. To idan har ka duba yadda Ake treating marayu wasu bayan iyayensu sun rasu ko, to wallahi jama'a, haka za a yi manaka in ka rasu. Shi yasa kowa ya gyara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa innaka an tadhara warathataka aghniya khairun min an tad'ahum 'alatan yatakaffafuna an-nas. Cewa ka bar iyalanka waɗanda za su gaje ka a matsayin mawadata, ba sai an ji muryarsu ba, ba sai sun je suna ƙaramin murya ba, ba sai sun shiga hali na talauci da damuwa da takura da wahala da matsananciyar rayuwa ba, ka bar su suna cikin wadata. Yake cewa khairun min an tad'ahum 'alatan yatakaffafuna an-nas. Cewa yafi alheri ka bar su a matsayin talakawa suna bibiyan mutane suna roƙon su. Wa fi Sahih Bukhari, haka zalika hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, anna Ibn Abbas qala, sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa law anna an-nasa ghadaw min ath-thuluth ila ar-rubu'i fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ath-thuluth was-thuluth kathir. Sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa ina ma da mutane za su tashi su daina ba da uku bisa ɗaya bisa uku ɗin nan, su riƙa ba da huɗu bisa nawa? Bisa ɗaya bisa huɗu da abin da yake sama ko abin da bai kai shi ba. Ya ce da ya fi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya jinjina da Sa'ad dan Abi Waqas ya ce zai ba da ɗaya bisa uku, manzon Allah sai da ya jinjina. Ana fahimta? Ya ce kai, ɗaya bisa uku nan fa yana da yawa. To ashe kenan kaga idan ka tashi bayarwa, za ka yi la'akari da yawan waɗanda za ka ba mawa. Farko, la'akari da yawan dukiyar taka. Muna fahimta jama'a? Ka yi la'akari da ya dukiyar naka take da yawa. Sannan ka yi la'akari da waɗanda za ka yi wa wasicin. Ka yi la'akari da ana bin ka bashi koko, domin idan kai wasicin nan fa, dukiyar gadon ka gaba ɗaya ba za a raba ta ba har sai an cire wasiya da me? Da bashi. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw daini. Ko da dukiyar za ta ƙare, muna fahimta jama'a, akan bashi, to sai an cire bashin gaba ɗaya. Wasiya kuma idan ka yi, aka zo aka ga cewa wannan wasiyar ta ƙarar da duka dukiyar gaba ɗaya, to sai wanda aka wakilta wajen zartar da wali ya ce a'a, wannan wasiyar da kai ta saba wa Qur'ani da Sunna, domin Qur'an Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ath-thuluth wa thuluthu kathir. Dan haka sai ya ƙoƙari sai ya raba. Muna fahimta? Kada ya bayar da fiye da ɗaya bisa uku. Kaga su waɗanda aka yi wa wasicin ba a tauye musu an hana su komai ba, su kuma magadanka an taimake su wajen me? Samun musu abin da za su gada. Shine Allah ke cewa faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu ala, yake cewa faman khafa ko faman khafa min muwassin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Yace a nan idan kaga cewa an yi zalunci ko an yi kuskure, abin da ya saba wa shari'a, sai ka zo ka ce a wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba, a dai kuma ba za a soke ta ba. Muna fahimta jama'a? Sai ka ce to a bi shari'a, mai shari'a ta ce, sai a yi daidai wa daidan abin da shari'a ta ce, su kowa sai a sallame shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa da mutane za su daina ba da ɗaya bisa uku ɗin su koma ɗaya bisa huɗu. Muna fahimta? Za ka iya ba da ɗaya bisa huɗu ko ɗaya bisa biyar ko ɗaya bisa shida ko ɗaya bisa bakwai ko ɗaya bisa goma, daidai gwargwadon yawan dukiyarka farko, daidai gwargwadon bashin da za ka biya biyu, daidai gwargwadon yawan waɗanda za ka yi wasicin, daidai gwargwadon yawan su magadan naka, da kuma lura da la'akari da tsadar rayuwa. Dukkan mutum waɗannan factors ɗin is consideration. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Yake cewa saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sun cewa ath-thuluth wa thuluth kathir. Wa rawal Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito hadisi an Hanzala bin Hidyam bin Hanifa, daga Hanzala ɗan Hidyam ɗan Hanifa, anna jaddahu Hanifata awsa li yatimin fi hujrihi bi mi'atin min al-ibl.
Cewa kakan shi yayi wasici da wani yaro, wani yaro ne maraya wanda shi kakan nashi ya rene shi. Da ya tashi sai ya ce to a bashi raƙuma 100. Muna fahimta jama'a? Raƙuma 100 cikin dukiyar da ya bari. Fa shaqqa zalika ala banihi. Sai 'ya'yan shi suka shiga damuwa, suka ce taya za ka kwashe komai ka bashi, mu ka ban ba komai? Fartafa'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai suka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa qala Hanifa, sai Hanifa din ya ce inni usitu yatimin li bi mi'atin min al-ibl, cewa na ɗauki dukiya raƙuma 100 na bai wa wannan marayan namu. Kunna nusammiha al-mutayyaba, mun kasance muna kiranta da al-mutayyaba. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo ya ce la la la, manzo ya ce a a a a a a, mana yi yawa, raƙuma 100 sun yi nawa? Sun yawa. Amma misali da kana da raƙuman da suka yi miliyan 1, haka ne? To babu laifi, za ka yi bashi guda 100 ne. Shi yasa na ce za a lura da yawan dukiyar taka ne da kuma yawan magadan naka. Yanzu misali a cikin magadan ka, ko da ka bari da yawa, in ka bar magadan da kila idan an zo an raba an ka cancana musu ba za su samu ɗari ɗari ɗin ba, to kaga shi ba za ka bashi me, ba za ka bashi ɗarin ba. Muna fahimta da ba? To da haka sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la la la, as-sadaqatu khamsun. Yace in za ka yi sadaka ka ba da biyar mana, wa illa fa ashrun, ko ka ba da 10, wa illa fa 15, ko ka ba da 15, wa illa fa 20, ko ka ba da 20, wa illa fa 25. Ka shi ma fa manzon Allah akwai kyauta sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta jama'a? Manzon Allah yana da kyauta. Yace wa illa fa 20, ya ce ko 20, wa illa fa 25, ko 25, wa illa fa 30, ya ce ko 30, wa illa fa 35, ko 35, fa in aktharta fa 40. Yace idan ka kai da yawa to ka ba da 40. Wa zakara alhadith bi tulihi, sai rawaito hadithin da tsawon shi. Muna fahimta jama'a? Waɗannan hadisan da nake kawo, Ahmad Shakir ya hassana su ne. In ba haka ba, akwai wasu malamai da suka raunata musamman hadisin nan na farko da yake cewa thintani lam yakun laka wahida minha. Akwai isnadojin su waɗanda suka rauni, suke da rauni. Muna fahimta jama'a? Allah ya sa mu dace. Sai malam ke cewa wa qawluhu faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna inna Allaha sami'un 'alim. Yaqulu ta'ala faman baddala alwasiyya, duk mutumin da ya canza wasiyar da aka yi. Kun san akwai wanda za a yi wasiya saboda ya san handwriting na mamacin, muna fahimta jama'a? Ko kuma ya san signature shi. Kun san akwai wanda iyaye ne manya kuma suna da dukiya, akwai mala'u, amma kuma ne harkan banki ba su sani ba. Wallahi jama'a, ko wani babba a garin nan, banki aka je fa, sai yake tambaya, yake cewa wai miliyan 2 sifili sifili nan guda nawa ne a bayan biyun? Ma'ana zero nawa ne a bayan biyun? Yanzu kun ga idan ya haɗu da matuci, muna fahimta, sai ya ce mishi sifili nawa? Kun ga sifili shida ne ko? To sai ya ce mishi bakwai. In ya ƙara sifilin nan ya zama bakwai, miliyan nawa kenan? 20. Ko kuma ya ƙara ɗaya ba, 200. To wanda ba su san harkan kuɗi ba,